Ko kuma ka riƙa bincikan halin ƴan uwanka, wane yana cikin matsala ka taimaka mishi ba sai ka kukan shi ba, wane yana buƙatar shawara ka taimaka mishi ba sai ka zuwa ce ba ni shawara ba. Ka riƙa bincikan halin abin da ƴan uwanka suke ciki, wannan addini ne. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma ana akwai wata matsala mai girma. Misali wani za ka ga ya ɗauki wayar shi ya goge lambar wane da wane da wacce da wacce da kaza da kaza da kaza. Me yasa wane? Eh, dan uwana ne amma bayya kira na, kullum nake kiran shi. Kiran shi da zaka yi, kai kana ƙoƙarin sabke abin da Allah ya dora maka ne na yin zumunta. In zaka kiraye shi, kira shi dan Allah. In zaka kira ƴar uwarka, kira ta dan Allah. Kar ka kiraye shi dan ya kiraye ka, ko kuma ka kiraye shi kana jiran shi ma ya kiraye ka. In ya kiraye ka fa ni'ima, in bai kiraye ka ba, kai abin da Allah ya dora maka ne ka sabke. Waye umurce ka akan ka sadar da zumunta? Allah ya umurce ka. Ta kenan ba ruwana da wane ko ya sadar da zumunta ta ko kai sadar da zumunta, ni zan sadar da zumunta zuwa gare shi. Wanda kuma wata la'alla irin ta'amulkin da zan yi da shi, mu'amalar da zan mishi ta hali mai kyau, zai sha shi ma ya ankara, ya hankalta, ya gane cewa abin da yake a baya ba daidai ba ne ba. Amma idan ya zamanto a ni zan kai wa wani ziyara saboda yana kawo mini ziyara, amma wani ba ruwana da shi, bai kula da zumunta ta ba, ni ba zan kula da tashi ba, wannan ba daidai ba ne ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa laysal wasilu bil mukafi'i, ba mai sadar da zumunta ba ne mutumin da zai ce sai an ziyarce shi zai ziyarta, sai an sadar da zumuntar shi zai sadar. Manzo Allah yake cewa walakinnal wasilu alladhi idza quti'at rahimuhu wasalaha, wanda ake cewa mai sadar da zumunta shine wanda ko an yanke wane bayyayi da kai, amma dai akwai alaka ta jini tsakaninku, kai kana ƙoƙarin kwatanta abin da yake haƙƙe shi ka bashi. Zaka sadar da zumuntar shi sawa'un ya kula da kai ko bai kula da kai ba. So diya za ka ga mutum ya nisanci ɗan uwan shi wataƙila saboda yana ga ba kowa ba ne a cikin rayuwa. So diya za ka ga wani kuma saboda wani a cikin ɗan uwan shi yana da dukiya, yana ga a ba zai kusance shi ba saboda kar a ce haɗama gare shi ko na makamancin wannan. Abin da yake kanka na ibada, na ziyartar shi, bincikan halin shi, taya shi horin ciki, taya shi bakin ciki, wannan wajibi ne a kanka. Ko yana so ko baya so, wannan haƙƙin shi ne wanda Allah ya ɗora a kanka, kai ƙoƙarin sabkewa. Shi ya maka kar ya maka, wannan ruwan shi. In ka samu damar da zaka mishi nasiha, ka mishi nasiha. In Allah shirye shi, shi ma ya komo. Idan kuma bai komo ba, to kai kakka yanke kuma kar ka fasa, kuma ka dora diyanka a sama irin wannan hanyar. Wane kazan ku ne, wane kazan ku ne, wane ta ɓangare kaza kuka haɗu da shi, wane ta ɓangare kaza kuka haɗu da shi. Amma yanzu an wayi gari da mutane sun mance nasabarsu, dangantaka ta ɓace, babu ita a cikin jama'a. Daga mahaifiyarka wataƙila he ko kanninta ko yayinta, su ma ɗaiɗaiku wasu wasu kowa baka sani ba a cikin faminka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akan idan zaka sadar da zumunta ka sadar da ita ko da mutun ya yanke maka zumunta. A wani hadisi da manzo Allah yake cewa as-sadaqatu 'alal miskini sadaqatu. Idan ka ɗauki sadaka ka ba miskini, ka bashi sadaka, sai ya ce amma wahiya 'ala zirrahimi sintani. Amma idan ka ɗauki sadaka ka baiwa dan uwanka da kuke dan uwanka na jini, to kalan lada biyu zaka samu. Sadaqatun wasilatun, zaka samu lada na ka ba da sadaka, kuma zaka samu lada na ka sadar da zumunta. Kare zaman to kana da, amma kuma ƴan uwanka suna cikin wani irin yanayi. Ka sadar da zumunta ta ɓangaren dukiyar da zaka ɗauka ka ba su gurgurdan da Allah ya baka. Ƴan uwa musulmi, mu kula da abin da ya shahi zumunta, kar mu yanke zumuntar mu. Manzo Allah sallallahu